Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Wade Bullet ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum warahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafi mai suna Sun Kashe Ta, wallafar Hassana Abdullahi Hunkuyi. Hajiya Bara'atu ta ɗan yi shiru a lokacin tana tunani, zuwa can ta numfasa ta ce, maganar ki haka take Zina, barin Surayya ta tafi ba tare da wani tabo ba babbar asara ce kuma za ta kawo mana hari. Yanzu abin da nake so da ku, sai ta nuna ni ta ce, Rayyanu, kamar kullum kai ne za ka ja su zuwa gidan biki. Ai ka gane kwatancen da na yi maka ko? Gidan Hajiya Kulu inda ka taɓa kai saƙo. Na gyaɗa kai sai ta ci gaba da cewa, za ku je da Janet, ungo mabuɗin motar. Ta miƙo min makullin motarta wacce ba kasafai ake amfani da ita zuwa ƙananun unguwa ba. Har mun fita sai Janet ta ce, wajen Ishaya za mu wuce da ita ko kuma nan za mu kawo ta? A fara kawo ta nan in ji irin rainin wayan da za ta yi min. To daga nan sai in nuna mata ainihin kalata, don rijiya ba wajen wasan yaro ba ne. A lokacin da Hajiya za ta kalli fuskar Janet, kila da ta sunsuno gaskiyar wani abu, domin Janet murna ta yi har da yi wa Zina sigina alamar karensu ya kama kora. Duk ba su san ina lura da su ba, har wani jinjina da hannu suka yi wa juna. Mun je gidan bikin ana dab da kiran sallar magariba. A taƙaice dai Surayya bata fito ba sai da aka kira sallar isha'i. Mun yi zaman kusan awa 1.5 a cikin mota muna jiran gawan shanu. Ba ma jiran ne abin damuwa ba, sai na irin yadda muka yi babbar asarar rasa sallah akan lokaci. Kunya kuwa ta kama ni a lokacin da Surayya ta kwankwasa mana tagar motar ta ce, ku yi haƙuri na bar ku kuna jira, wallahi na tsaya ba da farilla ne. Kun san Manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce, mafificin aiki shine yin sallah a farkon lokacinta. Janet ta taɓe baki bata ce ufan ba, har Surayya ta buɗe ta zauna a baya. Da yake Janet ce ke zaune a gaba, na juyo ina dariya, na ce gaskiya kin fi mu dabara da kika yi sallar ki kafin ki je ga mutuniyar taki. Dan na san idan kuka haɗu ana hira, sallah za ta zama jidali kafin a tashi a yi ta. Ko da yake ina lura da ke ba kasafai sallah bisa lokaci ke kuskure miki ba. Ta yi murmushi amma bata ce da ni komai ba. Sai dai na lura da ita ta madubin mota tana rubuta saƙo a waya. Daga ƙarshe wayarta da na Janet suka yi ƙara a lokaci guda. Janet ta bani umarnin tsayawa don ta amsa kiran. Da na tsaya sai ta fita. Ita kuwa Surayya a nan cikin motar ta amsa wayarta. Ban ji abin da take faɗa ba. Amma maganarta ta ƙarshe da na ji shine, haba Imamu, wallahi ba abin da zai kai ni kenan ba. Kai kuwa duk rantsuwar da na yi maka baka yarda da ni ba, ban taɓa yi ba. Da yardar Allah kuma har in koma ga mahaliccina ba zan yi ba, ka jira in na dawo zan guntsa maka. Idan ta kama ma sai mu haɗa manya-manyan malamai su zo su wa'azantar da su. Ta yi dariya ta ajiye waya. Jim kaɗan kuma sai wayar nata ya kuma yin ƙara. Ta ɗaga ta ce, wallahi gwaggwata ni ba zan yi wasa da kayan kuɗi irin haka ba. Da na je gida zan cire in ajiye, gobe ko lakca ba zan je ba. ‘Yan gwal zan fara zuwa in canjo, duk ma dai yanda muka yi da Alhaji Habib mai zinari zaki ji ni. Janet ta shigo fuskar ta kumshe da wani munafikin fara'a. Da Surayya ta gama magana da gwaggwanta sai kuma Imamu ya kuma kiranta. Na ji tana faɗin, ina jira in ji bayaninka da zarar na sauka a motar, amma fa ba a can zan kwana ba. Ban ji abin da Imamun ya ce ba, amma dai Surayya ta katse shi da faɗin, kada ka ji komai Imamuddin. Ai ba zan taɓa yarda a haɗa kai da ni don cutar da wasu ba. Mun je mun iske Hajiya Bara'atu a kishingiɗe tana zuƙar shisha, a kusa da ita kuwa Zina ce ke mata tausa, san bata ɗago ta kalli inda Surayya ke tsaye ba. Babu wani alamun ruɗani ko fargaba, balle jimamin da Surayya ta yi na sauyin bazatan da ta gani daga Hajiya Bara'atu. Ban san abin da zuciyarta ta raɗa mata ba, muka ga ta isa wajen Hajiyar da sauri tana faɗin, Hajiya ki yi haƙuri da ɗauke ƙafata da na yi na ɗan lokaci, wallahi na san ban kyauta ba. Amma dole ce ta saka ni yin hakan. Gani nai tun lokacin da na faɗa miki ban taɓa yin baɗala ba, sannan wasu jama'ar sun fara kallo na a baibai. Suna yi min kallon abokin ɓarawo ɓarawo ne, shi yasa kika. Tsawar da Hajiya Bara'atu ta yi ne ya saka Surayya yin shiru. Idan Hajiya ya kaɗa yayi jajir. Ta faska wa Surayya marin da ta hantsila. Sannan ta bi ta da jifa da shishan da ke hannunta. Hakan bai gamsar da ita ba. Ta kai mata bugu a hanci. Take jini ya shiga bulbulowa ta baka ta hanci. Surayya ta fashe da kuka tana faɗin, Hajiya me na yi miki zaki kashe ni? Ko dan na faɗa miki gaskiya, ko kuma malaman da suka zo yi miki wa'azi ne bai miki daɗi ba. Dole ne a faɗa miki gaskiya, domin gaskiya ƙwaya ɗaya ce tal.
Jikina ya shiga rawa saboda ganin jini gulamu-gulamu duk ya wanke wa Surayya jiki. Amma Hajiya Bara'atu ko ta kula, sai ma biyo ta da ta yi tana faɗin, gara in kashe ki in kashe banza da dai a ce kin tona mana asiri, mayaudariyar banza da wofi. To idan kin so ki yi gangamin tattaro malaman ƙasar nan su zo su yi mana wa'azi, hakan bai dame ni ba domin kabarin kowa daban. Kawai tun muna shaida juna ki faɗa min inda kika ɓoye wayar da kika sace min. Ita na fi damuwa da ita fiye da wani wa'azi can. Yawu da majina haɗi da jini caɓe-caɓe ba su hana Surayya magana ba. Waya kuma? Wace irin waya kuma? Wallahi ne ban tafi miki da waya gida ba. Tun ranar da kika yi min kashedi ban ƙara ɗaukar wayarki da sunan yin game ba. Amma kin ɗauka da sunan leƙen asiri ko? To kuwa wataƙila kin leƙo ajalinki, don wallahi duk yadda nake da mutum muddin zai ga bayana to sai dai na ga bayansa. Faɗa min na ji ina kika kai wayata kika ɓoye. Ta zaro mata idanu, ni da su Zina da Janet muka haɗa idanu, na yi musu kallon na san komai fa, kiris nake jira in fasa komai. Surayya tana kuka ta kalli su Janet ta ce, Hajiya ki tambayi su Zina, za su baki shaidan ban tafi miki da waya gida ba. Ta riƙo hannuwan Zina ta ci gaba da faɗin, don Allah ku fahimtar da Hajiya, wataƙila za ta fi fahimtar zancen ku, wallahi ban ɗauki wayarta ba. Janet ta riƙo hannunta kamar gaske ta ce, faɗa mana inda kika je kika sayar da wayar Hajiya. Sai ta ba mu kuɗin mu kai mu karɓo, nawa kika sayar? Ko malaman kika kai wasu ji daɗin ya maɗiɗi da mu. Wallahi ban ɗauka ba fa, ballantana in siyar ko kuma in kai ma wasu malamai. To ina kika samu kuɗin da kika siyi waɗannan zabban zinaren na hannunki? Ba ni wayar ki ma in ga tugun da kike ƙulla mana. Cewar Hajiya Bara'atu. Zina ta taɓe baki ta ce, ai ni tunda ta shigo nake kallonta, hala da kuɗin da ta siyar da waya ne ta siyi zinare. Dan tana da ƙishin ruwansu, ƙila kuma wata hajiyar aka wanke da soso da sabulu a gidan biki. Ta juya ɓangaren Hajiya ta ci gaba da yayyafin fetur cikin wutar dajin da ta tunkaro Surayya. Surayya kuwa sai ta ƙanƙame wayar hannunta tana ja da baya a lokacin da Hajiya Bara'atu ta miƙa hannu da nufin karɓa. Ba mu yi aune ba muka ga ta nufi cikin kicin da sassarfa, duk muka bi ta a baya. Tana isa ta tsumbula wayar a cikin kaskon tuyan da ta gani akan gas ana soya kaji, ta saka matsami ta juya. Ko kafin a ceci wayar, tuni ta shaƙi man gyaɗa son ranta har ta fara soyuwa a cikin ruwan mai. Hajiya Bara'atu ta taska mata mari haɗi da hankaɗo ta zuwa falo. Hajiya, ko ki yarda ko ma kada ki yarda, biri fa yayi kama da mutum. Surayya ce ke ci miki dunduniya, ita ke miki zagon ƙasa, sannan ita ce ɓarauniyarki. Ita ke ɗauke miki abubuwa ake ƙalama wasu. Ni kam Allah ya isa Surayya wajen satar da kika yi har aka zarge mu. Hajiya Bara'atu ta ci gaba da hararar Surayya ta ce, ina Ishaya, ka fitar min da Surayya, ka je ka tambaye ta inda ta kai min waya. Idan ta ki bada haɗin kai, to bana son sake ganin ta. Ta juya ta shiga cikin ɗaki ba tare da waiwaye ko shayin faruwar ɗanyen aiki ba. Raina ya yi matuƙar ɓaci, na ƙudurta a raina zan taimaki Surayya ta gudu a cikin daren nan saboda na san Ishaya mugun mutum ne, kuma dama ya daɗe yana jiran rana mai kamar ta yau. Ya ɗauki fansa akan cin zarafin da Hajiya Bara'atu ta yi masa akan Surayya, saboda akwai wata rana da Surayya ta zo gidan Hajiya, sai aka ci sa'a babu kowa a gidan daga ita sai shi. Mu da su Hajiya mun fita unguwa, sai ya nemi yin baɗala da ita, ta farfaɗa masa magana. Hajiya tana dawowa ta kai ƙararsa. Lokacin Hajiya tana ji da ita, ai kuwa aka kira Ishaya, Hajiya ta yi masa kaca-kaca haɗi da barazanar kora. Sannan ta bawa Surayya damar marinsa, har sai da ya bawa Surayya haƙuri sannan Hajiya ta ƙyale shi. Kullum idan ya tuna wannan abun sai ya ciji yatsunsa. To hakan da na tuno ya sa na yi ƙoƙarin tseratar da Surayya, don wallahi idan Ishaya ya damƙe ta sai dai buzunta. Surayya tana kuka take faɗin, don Allah ku taya ni bata haƙuri. Na fi son horonta akan na Ishaya, wallahi ba shi da tausayi ba shi da imani. A gaban idon mu ya ja ta zuwa boys quarter. Shiru ya yi yana fidda hawayen nadama da tausayi sannan ya ci gaba da cewa, kowa ya watse ya shiga ɗakinsa, ni kuma na wuce boys quarters inda na ji kuka har da kururuwar da Surayya ke yi, tausayi ya ƙara kama ni. Na shiga ɗaki da nufin ɗauko gora ta da nakan tada kai da shi ko ta kwana. Zan fito kenan sai na ji ina jin ƙishin ruwa saboda maƙogwarona da na ji ya soyi rumi kamar ta soyi gyaɗa. A teburin cin abinci na hango ruwa shaƙe a tambulan. Ga abinci na nan na dare da mai aiki ta aje min. Bana wasa da abinci, iya ciwo iya ɓacin rai, amma a wannan lokacin na ji ko naman ɗawisu aka girke mini ba zan iya ci ba. Kai ma Surayya gudunmawa ya fi min komai. Dan bakin rai bakin fama ne. Na ɗauki ruwan na kwankwaɗe kafin in kawo bakin ƙofa na ji jiri da matsanancin barci na ɗiba ta. Da rarrafe na isa ƙofar, amma kuma Allah bai bani ikon fita ba. A nan na kwana riƙe da gora a bakin ƙofa.
Misalin ƙarfe 8 daidai na ji hucin rana ya keto ta ƙofa yana gasa min fuska. Na ji kaina gingiringin kamar an ɗora min ƙaton gungumen itace. Na yi lamo ina ƙoƙarin tuno dalilin da ya sa na kwana a bakin ƙofa. A nan take ƙwaƙwalwata ta lula dogon zangon tunani. Ai kuwa da ta tuno min abin da ya wakana jiya da kuma alwashin da na sha, sai na tashi da sauri a kiɗime na koma ƙofar zan buɗe, sai na tsinkayi muryar Ishaya a bakin ƙofa ta yana faɗin, "Rayyanu, buɗe min ƙofa, babu lafiya." Da na yi nawar buɗewa sai ya jingina da ƙofar kamar zai ɓaɓɓake ta. Da rawar jiki na miƙa hannu na buɗe, take na ji wani wawan mari, na riƙe kunci ina kallon sa kamar wanda ya sha yayi tatil, ya zaro min idanu ya ce, "Ina Surayya, ina ka ɓoye ta?" Ban ba shi amsa ba, na kurɗa ta kwiɓinsa na isa ɗakinsa na tura sai ƙofar ta buɗe. Na shiga baza idon ta inda zan ga Surayya ta bayyana, amma ban ga komai da ya dangance ta ba, don haka na dawo baya zan fito sai muka yi arangama da shi, ya shaƙo min wuya yana faɗin, "Dama kai muke jira ka tashi daga barcin ƙaryar da ka yi, ka faɗa mana inda ka kai Surayya Mustapha, domin mun ga take-taken ka." Katse shi na yi ta hanyar cewa, "Wallahi ban riga da na aiwatar da ƙudurina ba, ba ni ne na kuɓutar da ita ba." Sai kawai ya ja ni kamar kayan wanki, muka isa ɓangaren Hajiya. Hajiya ta shiga yarfa min ruwan masifa, faɗi take, "Me yasa ka kuɓutar da mayaudariya? In ce ko toshiyar baki ta baka haɗi da cin hanci, ƙila ma ta sallama maka kanta ko don ka tseratar da ita." Zan yi magana ta dakatar da ni da faɗin, "Kaga ina ganin mutuncinka matuƙa, don ban taɓa kama ka da wani nau'in yaudara ko zagon ƙasa ko cin amana ba, don haka zan iya yafe maka idan ka bar batun Surayya a nan gidan. Ko sunanta ba na son ji in ba ni na ambaci sunan ba, hakan kuma ba yana nufin zan bar Surayya ta huta ba ne. Zan yi binciken duk inda ta kai ɓoyen wayata." Rayyani ya fashe da kuka sosai ya ce, "Yallaɓai, ka ji iya abin da na sani game da Surayya. Zan iya cewa Surayya mace ce ta ƙwarai, Allah ya gafarta mata. Wallahi ban taɓa sanin ta mutu ba sai a nan wajen. Don haka ko tantama ba na yi, Ishaya ne ya yi ajalinta. Dalili na na cewa haka shine shekara guda da ta wuce a watan ruwa wato Agusta, a lokacin ana marka-marka. Na zo zan shiga falon Hajiya Bara'atu kai mata saƙon katin wayar da ta aike ni, sai na ji tana waya da Ishaya. Na ji a lokacin take faɗa masa ya yi hanzari ya taho da acid ɗin. Sai Rayyani ya kai ka ka aiwatar da ƙudurin a cikin dare, ta yadda babu mai ceton 'yar iska a cikin ruwan nan da kowa yake mahallinsa a killace. Na koma da baya, na kafci ruwan da ya kwanta a ƙasa. Na tattala a motar da nake zaton a ciki za a yi gurɓatacciyar tafiyar. Na koma wajen ɗaya motar na sace tayar. Sannan na shiga na bata saƙon. Ai kuwa a wannan lokaci dai ko ma wace ce za a yi wa wannan tanadi ta sha. Hakar Hajiya bata cimma ruwa ba. Shi yasa na ce Ishaya ne ya kashe Surayya don zai iya yin komai akan kuɗi. Dukkaninsu numfashi suka sauke a lokaci guda. ASP Jamfalan ya jingina da jikin kujera ya ce, "Sajida, kin ce da bazar Hajiya Bara'atu kuke taka rawa ko? Kin ce aikin da kike mata shine tsaron shago da 'yan wasu ayyuka ko? To kuma baki faɗi kina yi wa Hajiya kawalci ba, me ya kai ki gidan 'yan makaranta?" "Yallaɓai, Hajiya ce ta aike ni gidan, amma ni ba kawalci na je in yo mata ba. Ka tambayi Rayyanu, shine ya kai ni a mota dan." SP Jamfalan ya katse ta da faɗin, "Yaushe kika je kika kama haya a gidan 'yan makaranta? Kafin rasuwar Surayya ne ko bayan rasuwarta?" "Yallaɓai, ban samu Surayya a gidan ba. Kuma dama Hajiya ba Surayya take so in binciko mata ba, cewa ta yi na bincika kayan Surayya zan ga waya in ɗauko mata. To amma ban ga kayan Surayya a ɗakin ba, ballantana waya. An bani tabbacin wata ce wacce suke zaune a ɗaki ɗaya ta tafi da kayan Surayya." ASP ya numfasa sannan ya ce, "To batun wasiƙar da abokiyar zaman Surayya ta ba da a ajiye mata fa, ni ce na karɓa ai. Me yasa kika karɓa? Taki ce?" "A'a, ba tawa bace. Dama Hajiya Bara'atu ce tace in dinga faɗa mata dukkan wani abu da ya faru ko na gani game da Surayya, shi yasa na karɓa." "Me aka rubuta a wasiƙar?" "Wallahi tallahi ban sani ba, dan ban buɗe ba. Kuma ko da na kai wa Hajiyar bata karanta a gabana ba." "Kin tabbata babu ɗigon kayan maye a kayan ɗa'ar da Hajiya ke siyarwa?" Sajida ta yi shiru. Hakan ya bawa ASP Jamfalan damar ci gaba da faɗin, "Kin yi shiru baki bani amsa ba." "Wallahi tallahi yallaɓai ban." ASP ya ɗaga mata hannu ya ce, "Kin ga bana son rantse-rantsen banza, sannan kada ki wahalshe da mu, kawai ki ba da kai bori ya hau." Ya juya wajen Hadiza ya ce, "Ki je da Sajida ofis ɗinku ki ɗauki cikakken bayanin da za ta yi miki." Bayan sun fita ya mai da hankalinsa ga sauran masu binciken, wato Ado da mai jama'a. Ya ce, "Yanzu a yanzu na san kowa ya fuskanci inda aka dosa game da binciken da kuka yi. Na san kun riga da kun gano musabbabin kisan da wanda ya aikata shi.
Na san dukkaninmu mun gano wace ce Hajiya Bara'atu, mun gano tana fakewa da guzuma ne tana harbin karsana, tana yaudarar mata 'yan uwanta, tana siyar musu da maganin ɗa'a, a fakaice kuma tana siyar musu da kayan shaye-shaye mai saka maye. Banda haka kuma tana amfani da kuɗinta wajen hana mata zaman aure da koya musu shashanci. Na yi karatun nutsuwa game da wannan al'amari. Cikin biyun nan, Hajiya Bara'atu ko Ishaya, wani daga cikinsu ne ya kashe Surayya. Dalilin kisan nata kuwa baya rasa nasaba da batun ɓatan waya da kuma rashin samun haɗin kan Surayya don a dinga baɗala da ita. Yanzu abin da nake son ku yi shine, idan kuka ci abincin rana za ku je gidan Hajiya Bara'atu a kamo ta. Ita ce ta san ainihin abin da yake ɗauke a cikin wayarta, wanda a kansa ne suka aika Surayya lahira. Ita ce kuma za ta ba mu bayanin ainihin inda dangin Surayya suke. Za ku haɗo mana da Zina da kuma Janet domin su ne ginshiƙai ko kuma ƙashin bayan assasa wutar wannan badakala. Haka kuma ku bincike gaba ɗaya gidan, duk wani magani ko ma na menene ku taho da shi. Kada ku manta ku haɗo da Izzatu wacce suka ɓoye ta a boys quarters suna gana mata azaba. Idan muka dawo za a je a kamo Imamu ya amsa mana wasu tambayoyi, don alamu sun nuna a zuwanku wajensa ya ɓoye wani muhimmin abu game da Surayya, domin a bayanin da Rayyani ya yi ya ce a ranar da suka ɗauko Surayya daga gidan biki Imamu ya kira ta sau biyu. Har ma take ce masa, haba Imamu, wallahi ba abin da zai kai ni kenan ba. Kai kuwa duk rantsuwar nan da na shayi maka baka yarda da ni ba, ban taɓa yi ba, da yardar Allah kuma har in koma ga mahaliccina ba zan yi ba. Ka jira ni in dawo zan guntsa maka. Idan kuma sai mun haɗa manyan malamai su zo su wa'azantar da su to. Wannan magana da ta faɗa abin dubawa ne, Imamu ne zai yi mana fashin baƙi, haɗi da ƙarin haske game da haka, shi yasa za a je a taho da shi. Dan ya zama abin tuhuma da zargi. Sannan kuma za ku je gidan bikin da Surayya ta je a ranar da Surayya ne suka ɗauko ta, ku binciko mana wace ce Hajiya Kulu, wace ce Gwaggwata ne, wani irin alaƙa ce a tsakaninsu da Surayya. Ina ji a jikina za mu samu ƙarin haske daga wajensu. Shikenan kuna iya tafiya ku ci abincin, idan kun isa ofis ku sanar da Hadiza sabbin ƙudurorinmu da abin da za a yi nan gaba. Duk suka miƙe za su sauka ƙasa, sai ASP ya koma kiransu. Ishaya ya ƙi ba mu haɗin kai sosai. Ku miƙa shi ga E-department, su ba shi horo sosai. Idan ya ji babu sarki sai Allah zai yi bayani dalla-dalla. Za ku tasa Rayyana a gaba, shine zai kai ku gidan Hajiyar. Ita kuma Hadiza za ta bi kwatancen da Rayyani ya yi ta je gidan bikin da Surayya ta je, ƙila a samo mana wani bayani a can. Hadiza ce ta yi fakin a katafaren ƙofar gidan Alhaji Suleiman bayan mai gadi ya buɗe mata ƙofa ta shiga ta yi fakin, ta fito sanye da doguwar rigar shadda ruwan hoda da gyale mahaɗin kayan. Ta ce wa mai gadi, nan ne gidan Hajiya Kulu matar marigayi Alhaji Suleiman? Bayan ta ɗan yi masa wasu tambayoyi, ya ba ta amsar tambayar ta da ya sani. Ya raka ta cikin gida yana faɗin, Hajiya kin yi baƙuwa, ta tambaye ni nan ne gidan bikin da aka kai amarya Abuja? Ban ba ta amsa ba, na ce kawai ta shigo ciki ta tambaya. Hajiya Kulu ta tarbi Hadiza cikin karamci. Bayan karewar gaisuwa Hadiza ta ce, Hajiya Bara'atu ne ta ba mu sako, ta ce a kama Hajiya Tani. Ta ɗan yi shiru ta ga wane yanayi za ta shiga da ta ambaci Hajiya Bara'atu da Hajiya Tani. Hajiya Kulu ta dubi Hadiza ta ce, ‘'Yan nan, ki wa kanki faɗa ki daina hudda da Hajiya Bara'atu, domin Hajiya Tani ta zayyane mana kaf halaye da ɗabi'unta na rashin tausayi da tsoron Allah. Tunda ta ji kalaman da take faɗa wa Surayya, Hajiya Tani ta yi musu katanga, sannan ta hana musu siyan dukkan wani abin da ta kawo mana talla. An ce kayan ɗa'ar take siyarwa akai kayan maye a ciki. Hadiza ta katse ta ta ce, a'a Hajiya, ba gaskiya ba ne abin da kika faɗa. Kayan Hajiyarmu babu algus ballantana almundahana, sai dai ke mun san komai fa, da Allah dakata, ni tashi ki bani guri, Allah ya ganar da ku. Ganin wannan dabarar ba za ta fushe da Hadiza ba har ta samu bayanan da ta zo nema, sai kawai ta fito mata sak, tana dubanta ta ce, maganar gaskiya Hajiya, babu wani sako da Hajiya Bara'atu ta aiko ni da shi. Na zo ne in ji ko kun san Hajiya Tani da Surayya. Hajiya ta numfasa ta ce, hakika na san Hajiya Tani da Surayya, ko da yake ba sosai na san Surayyan ba. Dan ta sanadin Hajiya Tani na santa, tare suke zuwa gidan nan, ina ganin kamar kanwar mahaifin Surayya ce. Dan na ji tana kiran Hajiya Tani da Gwaggo. Tsakani da Allah na yi ƙarya idan na ce muku ga sunan garin su Surayya, ko kuma ita Hajiya Tani, dan ban san ainihin garin su na haihuwa ba. Na san dai a Abuja take aure, ƙawata ce. Mijinta abokin mijinmu ne tun kafin ya rasu. A dokance Hadiza ta ce, to don Allah ki bani adireshin ta mana, muna neman wani bayani ne na Surayya. Bata faɗa mata maganar mutuwar Surayyan ba. Ai kuwa ta ci sa'a, babu kace na ce ta zayyano mata kwatancen gidan Hajiya Tani da ke Abuja.
Hadiza ta yi sallama tana mai fatan Allah ya sa idan ta je ta samu gamsasshen bayanin mahaifar Surayya Mustapha. Saura ƙirs Hadiza ta taka miya domin ta iske Hajiya Tani tana shirin zuwa Bauchi ne, amma ta tsaya a tsanake ta saurari Hadiza inda ta ci gaba da faɗin, so nake mu ɗan zanta wani muhimmin batu game da Hajiya Bara'atu. Ta ce ke idan akan wannan shu'umar matar ne ba ni da lokacin ki, idan da na san maganar da zaki yi min kenan wallahi da ko ruwa ba zan baki ki sha ba. To idan kuma na ce akan maganar Surayya na zofa zaki saurare ni? Hajiya Tani ta dawo gaban Hadiza tana faɗin, dan Allah ina kika ga Surayya? Rabon mu da ita kusan wata guda kenan, tun ina zaton ko masu garkuwa ne suka sace ta har na yanke tsammani, domin da su ne suka ɗauke ta ai da sun kira waya. Da na ji shiru sai nake zargin Hajiya Bara'atu. Fata na Allah ya sa bata yi nasarar ribatar Surayya ta fita da ita waje ba. Wallahi duk tsawon kwanakin nan na kasa faɗa wa kakarta halin da ake ciki. Ranar da na kira kakar nata da nufin in tambaya ko Surayyan ta je Bauchi sai na kasa saboda furucin da ta yi wai ta yi mafarki da Surayya, alamu sun nuna tana cikin damuwa. Hakan ya sa na kasa faɗa mata nima neman Surayya nake yi ruwa a jallo. Ko sau ɗaya ban same ta a waya ba, rabona da ita wallahi tun a gidan biki. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo ma shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a.